Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Mabuɗin haske, kashi na 3. Ahab, ya Mubaraka ta ce tana watsa hannuwa. Kuma kun san dole a sami irin haka a wajen nan. Ku kalli yarinya kamar ita ta yi kanta don kyau, sannan ku sa ran ba za ta jawa saurayi rai ba? Haba da Allah. Ta ƙare magana tana turɓune fuska. Kusan da fuskokinsa sun sauya. Ma kuwa a ɗin take kallo tana jiran ƙarin bayani. Ba ta taɓa ƙin ɗaukan wayata ba. Ban san dai inda ta wurga wayar ba. Azhar, ma ta kira shi. Ya kalle ta. Kana son yarinyar nan dai ko? Eh mana ma. To a tare za mu koma a nema maka aurenta. Ma! Ta ɗaga mishi hannu. Idan ma ƙarya kake ba son ka take ba ni duk bai dame ni ba. Zan sa a duba min idan har abokiyar arzikinka ce, to idan duniyar nan za su taru sai ka aure ta. Yaro na ba zai taɓa rasa abin da yake so ba. Za mu yi bikin da dangi za su shaida kaya aure. Ta faɗi tana murmushin jin daɗi tana shafa kansa. Dariya kawai ya gyaɗa kai, amma a ran shi zafin rashin ɗaukar wayar shi kawai da bata yi ba yake ji. Do tashi suka yi suka fita bayan su tuttura hotuna, musamman ma Aimana da take son ta yi status ta gwada wa ƙawayenta, tana faɗa musu matar da yayanta zai aura ce, har lambata ta karɓa. Wayar ya kalla kamar ya sake kiranta kuma sai ya fasa. Wanka ta fito kusan minti 40 da suka wuce tana dominiyar kayan da za ta saka. Ita ba wai tana son kunshin cikin gida ba ne saboda takura. Idan Abba ko ya Ahmad ya kai ta blue carpet palo, tana zaune a kujera ake mata. Don haka duk kayan da ta ga dama take sakawa don ba za su ɓaci ba. Yau ake kunshin Amal. Dan safe masu kunshin suka zo su biyu. Ɗaya amarya da ita, ɗayar kuma sauran ƙawaye za ta yi wa. Tun da ta dafi kafar amarya kusan awa 3 kenan sai yanzu aka gama. Saura ita, kwanakin sun mata tsauri sosai. Duk da kasancewar rabin ranta baya gari, amma koyaushe cikin fira suke a waya. Duk bayan mintuna zai kira ta ya jiya take, mai take yi ko ina ta ji. Bubbuga ɗakin da aka yi sa ta jawo wani dogon baƙin wando ta riƙe a hannu. Ammi ce ta shigo. Allah dai ya kyauta miki Fadila. Yanzu tsaye kike tun ɗazu? Yarinya na ta jira ki zo a yi miki kunshin nan? Idan ba kya so ba sai ki faɗa mata ba ta yi wasu? Ammi ina neman kayan da zan saka ne fa, ba na son in saka waɗanda za su ɓaci. Wallahi kika ƙara minti 2 biki fito ba sai dai ki nemi wata ta yi miki kunshin. Kuma babu inda za ki fita daga gidan nan, kin sani. Ta juya ta fita, wandon ta zira tana turo baki. Ta jawo wata yaloluwar riga ita ma baƙa ta zira. A wajen sauri ta bar wayan nan kan gado ta fita. Sai da aka fara mata kunshin hannu ɗaya, ta yi tunanin ɗaukar masa hoto kamar yadda ta saba. Duk wani abu da za ta yi ko take yi sai ta ɗauki hoto ta ɗora a social media. Ta tuna wayar na can ɗakin. Ba ta san wa za ta aika ya ɗauko mata ba, gashi Afra har yanzu bata iso ba. Ita da suka yi da safe za ta zo, gashi har rana ta kwale. Jallalle kawai ta ce a mata, ta yafe baƙin, saboda zaman ya mata yawa. Sai da aka kusan gama sannan Afra ta shigo. Da haka ana idarwa aka fare mata ita ma. Sai wajen 2:30 ta samu ta shiga ɗaki bayan ta wanke lallanta. Kai tsaye wajen wayarta ta nufa, ta ɗauko ta. 5 miss call ta gani duk daga Azhar. Ta dafe baki tana bin kiran. Bugu ɗaya ya ɗauka. Kina lafiya? Ba abin da ya same ki? Su ne tambayoyin da ya fara jero mata yana ɗagawa. Lafiya na bata gama bai katse ta da faɗin kuma zan ta kira ba za ki ɗaga ba Dila. Na faɗa maka yau lalle fa. Duk muna can wayar kuma tana ɗaki. Amma sai ki tafi da wayar aiko? Kit, ya ji ta kashe kira. Ta wurga ta akan gado cikin jin haushi. Ta tsani tana mutum bayani baya ganewa. Kuma rashin ganewar ma ta ganga. Gashi tana mishi bayani sai wani maido da zancen baya yake. Ta saki guntun tsaki, ta ja tawul ɗinta da bata ɗauke ba tun wankan safe ta ɗaura. Sai da ta yi wanka ta fito. Abincin da aka girka 'yan ƙunshi ta zuba tana ci suna hira da Afra har ta gama. A lokacin ƙunshinta ya yi ita ma ta wanke. Tafiya zan yi, cewar Afra. Fadila ta harare ta, tun yanzu? Ban siyo gilan ankon dina ba wallahi, ga lokaci yana ta ƙurewa. Yanzu haka ma kasuwa zan tafi. Eh to gaskiya gara ki siyo ɗin. Ta faɗi sa'ilin da take koma ta zauna. Wani kallon biki isa ba Afra ta yi mata. Wallahi tashi zaki kira ka nan hauna pep. Ta faɗi tana jeho mata hijabi. Miƙewa ta tana langaɓe jiki ta saka hijabin. Tana son fita ko yaya take, amma ta tsani rakiya. Ba ta son raka mutum ya haye abin hawa ita kuma ta dawo. Shi yasa a duk lokutan da ƙawayenta za su zo, bata cika raka su ba daga ƙofar falo shi kenan.
Idan ma ta zo raka su, Ami za ta ce karki nisa dai, ko da an raka su a dawo gida. Wannan magana ce ba ta so. Kamar wata 'yar ƙaramar yarinya ko wacce bata kai shekaru 18 ba take ganin an maida ta. Sai da ta raka Afra ta dawo, ta kuma duba wayarta, amma Azhar bai kuma kira ba. Ta zauna ta tasa wayar a gaba tana kallo. Can ta yi tsaki, ta ɗauki wayar ta kira shi. Sai da ta yi mishi kira biyu kafin ya ɗauka. Hello? Ta faɗi, jin bai yi magana ba. Ni za ki kashe waya? Ta dafe kanta. Idan har za ta katse waya ta kuma kira shi yanzu, tana nufin komai ya wuce, kuma ba ta ƙaunar maganar baya. Amma Azhar idan ya kama magana akan abu ɗaya, ya dinga yi kenan. Idan har ba haƙuri ta bashi ba, to ta bani da mita. Ya haƙuri, ta faɗi a gaggauce. Ya su Ammi, suna gaishe ka, ina ma. Ita ta sa na kira ki ɗazu kika ki ɗauka. Wai har sau nawa zan gaya maka cewar bana kusa da wayan ne. Idan ina kusa ma ana min lalle ba zan iya ɗaga ba. Oh, wato lalle ma ya fi ɗaga wayata ko Dila. Wani abu ya mata tsalle a rai. Tana jin kamar a miƙo mata fuskar shi ta dalla mishi kyakkyawan maruka. Ta yi banza kawai da shi. Baki faɗa min ba. Sai da ta kai zuciyarta can ƙololuwan nesa kafin ta ce ka gaida min ma. Yaushe za mu gaisa da ita da siyaya Mubaraka? Sai kin shirya ai. Ko yaushe a shirye nake, kai ne dama baka bani so. Gama. Kafin ta yi magana aka ce hello? Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ina wuni? Lafiya lau Fadila, ya su aminku, ya Katsina? Lafiya lau suna gaishe ku. Mu ma ai muna nan zuwa Katsina tun daga bikinku. Dan fido da ido Fadila tai, sai kuma ta yi murmushi mai sauti ta yadda ma ɗin za ta jiyo ta. Ko ba haka ba? Haka ne, ta amsa a tausashe. To a gaishe min da kowa. Ki kula min da Azara Fadila kin ji ko? Ai yanzu duk an zama ɗaya ko ba haka ba? Haka ne, ta sake amsa tana mamakin ma ɗin. Tana ajiyewa ya Mubaraka ta karɓa, ita ma dai maganganunta duk kalan na ma ɗin ne. Suna dai so su tabbatar da tana son Azahar ɗin ne ko a'a. Sai ai mana da Adiyatu ma duk ba wanda ba su gaisa da shi ba. Wannan ya ƙwace wayar wannan ya ja a tsakanin su biyun, kowace na ƙoƙarin ta zama 'yar gaban goshi. Suna gama wayar ta koma ta lankwashe, a kwanakin nan ko falo bata cika fita ba, don ma kar a riƙa sa ta ayyuka. Suna gama wayar ya karɓi wayar shi a hannun su Aimana da ke ta tsalle-tsallen za su yi surka mai kyau. Ma kuwa suna gama wayar ta ɗauki wayar ta kira malamarta da ke duba mata abubuwanta idan za ta yi, akwai alkhairi ko kuwa makamantarsu. Bayan sun gaisa ta gayyace ta da ta zo ta duba mata auren Azhar da Fadila zuwa gobe. Duk wani mai hoto da video coverage, hankulansu gaba ɗaya ya karkata ne a wajen Fadila. Wata irin rawa take mai ɗaukar hankalin duk wani wanda ke wajen, ana ta binta da liƙin da ko amarya ba a yi wa rabin shi ba. Tabbas ta iya rawa, rawar da ba za a ce koya ta ba, kawai tana fitowa ne daga kanta. Ita ma ta yarda da hakan, musamman ma a yau. Ta daɗe tana gwada rawa kala-kala da za ta yi a bikin Amal. Hatta jiya da aka gama kamo ta gwada, ta kuma gwadawa. Amma a yau da ta zo, gaba ɗaya sai ta ji wani sashi ya daɗa buɗe mata na rawa. Ba hayaniya ko kwaramniya a cikinta. Ga hasken fitilun wajen, sun ƙara haske ta da kwalliyar fuskarta mai ƙyallin kwalliya. Haka kayan jikinta suke lainiya da ɗaukar ido. Sai da ta iya sa ranta, don kanta ta bar filin ana ta mata tafi. Ta zo ta karɓi wayarta a wajen Afra da ta bata ta ɗaukar mata rawa. Hajiyarmu ta fara kira Fadila, bari in zo in tafi. Haba, an kusa tashi fa. 11 na bugawa za a tashi, minti 20 duka ya rage. Afra ta dubi agogon hannunta, tana son tsayawa kuma tana tsoron faɗan hajiyarsu. Dan ma bikin gidan su Fadila ne, ai da ba za a barta ta zo ba. Kuma yadda duk ta dage ta biya kuɗin ɗinki da tsada, ta biya na kwalliya, amma hakan bai sa ta yi kyau kamar yadda Fadila ta yi ba, duk da ko ta so hakan. Abu ɗaya da ya bata haushi, yadda Fadila bata saka ankon dina ɗin ba, duk da ta san ta yi ankon, kuma bata gaya mata cewar ba za ta saka shi ba. A ganin ta yi haka ne don ta munafunce ta kuma ta fi ta yin kyau. Mu je in samu masu raba souvenirs musu magana su fara tun yanzu, tunda duk an gama abin da za a yi. Ta katse tunanin Afra. Kutsa ta cikin teburan, inda wasu ke ta faman cin abinci, wasu kuma duk sun gama ana can ana taiwa amarya da ango hoto. Suka wuce wata 'yar ƙofa cikin hall ɗin. Magana ta yi musu ta karɓa wa Afra, ta karɓi wasu biyu. Tunda Azhar ya ce zai zo, duk da ma gashi an kusa tashi bai iso ba. Kuma wajen network ba shi da kyau bare ta kira shi. Kujera suka samu suka zauna. Hey beautiful, ta ji an faɗi a saman kanta. Ba ta ɗago ba, duk da ta san da ita ake. Afra ce ta ɗago da sauri tana sakin murmushi tare da ƙyafta eyelashes ɗin da aka saka mata wajen kwalliya, don ta ja hankalin shi. Kuma a yawan lokuta hakan Sara Fadila ce, a duk lokacin da ta so shagwaɓa ko wani abu ya bata mamaki.
San bai kula da ita ba, idanun shi na ga Fadila da ta mugun ɗauke hankalin shi. Ya kewayo zauna a kujerar da ke fuskantar ta, ya miƙa mata hannu. Wani banzan kallo ta yi mishi ta kau da kanta. Shi ɗin ma kallon mamaki yake mata. Bai kamata a yadda yake ganin ta wayayya haka za ta kauce wa handshake ba. Ya ɓoye mamakin shi ya kuma miƙa mata hannu, ta kuma yin banza da shi. Wayar Azhar da ta gani ya sa gabanta faɗuwa. Yanzu ya tadda wani a gabanta, ai ba ƙaramin matsala za su samu ba, yadda zuciyar shi ke kusa da wuya. Sai kawai ta miƙe ta kwashi paper bags ɗin souvenirs ɗinta. "Baby, Fadila sunana," ta faɗi tana ƙure shi da ido na ‘yan wasu sakanni kafin ta wuce. A daidai lokacin wutar hall ɗin ta fara rawa, hayaniya ta kaure sosai, wai ashe hadari ne a wajen sosai. Ya Muhammad ne ya shigo, bai saurari kowa bai ja hannun amarya ya fita da ita, angon ya bi shi. "Mu je ya Muhammad ya kai ki gida Afra, ba zan taho ba sai Azhar ya iso. Yana ta kira na, kin gani?" Ta faɗi duk a ruɗe, kiran Ami da Azhar na shigo mata ta kasa ɗagawa. Ami dai ta san magana su koma gida ne, Azhar kuma ƙila yana wajen ma. Ita dai Afra diranta a jagula suka fito. Suna fitowa kiran ya Muhammad ɗin ya shigo mata. "Inna lillahi, Afra, karki ce mishi kin gani. In ba haka ba wallahi sani a gaba zai yi mu tafi gida. Wai ke ba kya tausayin kanki Fadila? Duk iskan nan da ake? Salon ki zo ki shaƙe ta ki baje wa mutane? Ki zo mu je yaya Muhammad ɗin ya kai mu duka. Shi Azhar ɗin bai san hanyar gidan amaryar ba ko gidanku?" Bata saurare ta ba, dan ba ta son ta koma gida yau. Gidan amarya za ta kwana. A zuciya Afra ko tana hango bishashe da za a yi na buɗan ka amarya babu ita, dan ba za a bar ta ba a gidansu. Shi yasa take son Fadila ma ta tafi gida. Ya Ahmad ta hango yana riƙe da hannun Afan. "Ya Ahmad," ta kwala masa kira tana ɗaga hannu. Motar da zai shiga ya fasa ya zo. "Dila, me kike yi biki tafi ba? Azhar zai dawo da ni yanzu, ka tafi da Afra." "Kin tabbatar ya zo Dila?" "Eh," ta faɗi tana juya da sauri ta bar wajen. "Baby," saurayin ɗazu da ke ta faman binta ya faɗa, yana shan gaban ta fuskar shi da murmushi. Ta yi baya za ta faɗi saboda tsoron da ya bata, ya yi saurin taro ta ya riƙe ta. A lokacin kuma ruwa mai ƙarfi ya ɓalle ta ƙarasa ruɗiya gaba ɗaya, ga duhu. Ta gefenta ta ji an fusgo ta, da ƙamshin turarensa ta gane Azhar ne. Kallon da yake wa saurayin kaɗai shaida mishi wani shaƙiƙinta ne. Da haka ya gyara zaman wandon shi ya juya kawai. Sakinta Azhar yana binta da wani irin kallo da masifa ce kawai a cikin idanun. "Waye wannan?" Ta buɗe baki tana son ta yi magana ta ji numfashinta na shirin ɗaukewa, sai kawai ta girgiza kai. "Dila, na ce waye? Haka kika zo kowa na binki da kallo?" Wani bakin ciki da kishi ya taso mishi, sai kawai ya juya ya batta a wajen. A cikin ruwan ta duka, dan ba ma za ta iya kwala mishi kira ko bin shi ba. Shi kuma ganin har ya shiga mota bata biyo shi ba, sai ma duka da ta yi, ya ƙara hasala shi. Ya ja motar shi da gudu ya bar wajen. Sai a lokacin ta fashe da kuka tana matse jikinta waje ɗaya. Don mutane sun tafi kuma ga tsoro. Jin numfashinta na shirin ɗaukewa ya sa ta jawo jakarta da kyar, ta lalubo maganinta ta fesa a hancinta, sannan ta koma ta dunƙule. Ba ta son ta ɗago ta ga duhu, musamman bishiyoyin wajen da suka ƙara wajen duhu da ke ƙara tsorata ta, ga sanyi. Ɗib ta ji ruwan ya daina taɓa ta. Sai dai tana jin ƙarar saukarsa, wanda ya tabbatar mata cewa ba wai ya tsaya ba ne, ita ɗin ce da ya ɗauke a kanta. Ga mamakinta sai ta ga wata baƙar lema ce ƙatuwa aka rufa mata, ga wani mutum tsaye riƙe da lema. Ta yi saurin miƙewa a firgice. "Relax," ya faɗi yana kamo hannunta, ya damƙa mata lema ya wuce abin shi. Ta bi bayan shi da kallo cikin mamakin ƙin tsaya ma ya ji godiyarta. Har ya kusa kaiwa gida ya tuna tana da asma da limoniya. Da wani irin sauri hannun shi har karkarwa yake juya motar ya koma. Tana tafi cikin ruwan tana bin duk inda hasken fitila yake, ba wai hanyar da zai kai ta gida ba. Cikin sa'a ya hango ta, shan gaban ta ya buɗe gaban mota. Tana ɗaga kai ta gan shi, ta zo da sauri ta shiga. Kashi 80 dalilin shigarta akan tsoron da take ji ne da kuma ruwan da ake ta tsula. Sauran kashi 20 ɗin ne kawai na soyayya shi da ke rinjayarta. Har zai tafi ya kula da lema da take riƙe da ita. Bai ce mata komai ba, ya miƙa hannu ya ɗauki lema ya wurga ta ta windo. Ai ya san bata zo da lema ba, wani ƙaton ne ya bata. Bata ce da shi komai ba har suka fara tafiya. Haka shi ma da zuciyar shi ke kan wuya, bai ce mata komai ba. Esin motar kawai ya kashe saboda sanin yadda take fama da sanyi. Sai da ta ga yayin titin unguwarsu ta ɗago ta kalle shi. "Gidan amarya za mu kwana." Banza ya da ita. Maimaita mishi tai, "Ba gida za ni ba." "A cikin wannan halin ne zaki gidan amarya? Ki je can sanyi ya ƙarasa kama ki? Ko saurayin ne zai same ki a can?" Ya Allah, ta faɗi a ƙasar ranta.
Yadda take jin jikinta ba za ta iya biye mishi ba, kuma ba ta da kuzarin yi mishi bayanin ba ta da haɗi da wani saurayi. Idan ma tana da shi a yanzu ba zai taɓa saurara ta ba ta sani. Koma ta jikin kujera ta lafiya tana rufe idanunta. Bata kuma buɗe ido ba sai da ta ji alamun buɗe gate ɗin gidansu. Can kusa da ƙofar ɗakin ya kai motar, sannan ya miƙa hannu ya ɗauko lema a kujerar baya ya miƙa mata. Amsa tai, sai da ya ga ta shiga sannan ya bar wajen. Tana shiga kwaridan da zai kai ta tsakar falon ta ajiye lema da takalmanta a nan, ta ƙarasa shigewa. Gidan ko ina haske, sai sauran 'yan bikin da ke kwana a gidan ke ta 'yan hirarrakinsu. La, Fadila ba gidan amarya zaki kwana ba? Cewar wata antajara. Ban jin daɗi ne, ga ruwa ana ta yi kuma. Ke dai, ko duk kewar Amal ɗin ce? Ba ta tsaya ba su amsa ba ta shige ɗakinta. Dama 'yan matan duk suna can gidan amarya. Duk da tun da aka fara bikin, babu wacce aka kai ɗakin Dila, da mami ta san halin yadda ba ta son kowa a ɗakinta. Ko bacci take ta ji motsin wani kusa da ita, to ba za ta iya ba. San ba ta son kowa da komai ya raɓe ta idan tana kwance. Kayanta da ke da lema ta cire, ta ɗaura tawul, ta ɗauko dogon hijabi ta zirma, sannan ta je kicin ta ɗora ruwan zafi. Ba za ta iya jiran ketil ba don sanyi shigar ta yake. Tana tsaye tana murza hannuwanta har ya tafasa. Ta juya ƙaton flask ta tafi da shi. A ranta da zumma tana juya za ta maido shi. Kar Ami ta ishe ta da faɗan ta baro mata flask a ɗakinta kamar kullum. Ita ko ba ta gajiya da manta ba ta maido ba. Duk da rabi ba mantuwa ba ce, tsabar ƙiwaya ne. Ita kuma mami ba ta gajiya da faɗa. Tana gama wankan ta zura kayan bacci masu nauyi, ta haye gado tare da jan bargo mai nauyi ta rufa, tana da ƙulƙule ƙafafunta waje ɗaya. Flask ɗin kuma ta hango shi a ƙofar ban ɗakinta, amma haka ta mai da idonta ta rufe. Ba ta yi baccin awa ɗaya ba kiran azahar ya ratsa dodon kunnenta. Firgigit ta tashi zaune don baccin ya mata nauyi sosai, saboda har mami ta shigo ta duba ta bata ma sani ba. Shafta mance bata kashe wayarta ba, saboda kar kira ko saƙo su shigo su tada ta, don motsi kaɗan hana ta bacci yake. Hello? Ta faɗi cikin muryar bacci, jin bai yi magana ba. Oh, bacci ma kike abinki ko? Ta ɓata fuska tana tunanin me yasa ba za ta yi bacci ba. Har ga Allah ta mance wai da sun yi wani faɗa, saboda ita ba ta da riƙo ko kaɗan. Hmm? Bacci kike ko? Eh, menene? Ya cije leɓen bakin shi. Kamar ya yi shiru, kuma mita shi ba za ta bar shi ba. Ki gama soyayya ki hankali kwance kuma in gan ku, ba za ki damu da hakan ba? Ya Allah, Jan wai me yasa kake haka ne dan Allah? Wai baka yarda da ni ba ne ko me? Ya dan sassauta murya. Na yarda da ke mana, amma abin da idona ya gani fa, in mance haka? Taɓa ki fa yayi babe. Ta sauke ajiyar zuciya. Ni ban sani ba. Kawai yana min magana ne ban kula ba, ashe ya biyo ni bayan na baro hall. Shi ne fa na tsorata zan faɗi ya riƙe ni. Idan na san shi zai tafi ne don kawai ya ganka? Shi ma ajiyar zuciya ya sauke. Ban samu ɗaurin aure ba ko? A yi min afuwa babe. Ya faɗi kamar ba shi ba. Ba komai, ya ka baro su ma? Suna gaishe ki sosai, za su zo next week ai. Dan Allah fa, ta faɗi cikin farin ciki da ɗoki. Yadda suka nuna mata so tun a cikin waya da tsabar kulawa, ita ma ta ji ta ƙara son su fiye da da, da labarinsu kawai take ji. Eh mana, kuma duk danke kawai za su zo. Zan shigo gobe in kai ki walima. Ok, sai ka zo. Alright, ki kwanta ki bacci. I love you so so much. I love you more. Yana kashe wayar kuma sakin ajiyar zuciya. Yana son Fadila sosai, ya sani. Yana fatan kuma soyayya da ‘yan uwan shi ke mata ta ɗore har abada, ta yadda duk za su rayu cikin farin ciki. Da a yanzu ma da kyar ma ta bar shi ya dawo saboda bikin Amal. Cewa ta ya jira sai next week ta ɗauki hutu a wajen aiki sai su taho gaba ɗaya a nema mishi aurenta. Dan tana jin tsoron ɗanta ya rasa duk wani abu da yake so, bare kuma mata aure, kuma ɗaya cikin dubu, ta yadda duk wanda ya ganta zai shaida ta yi surka ba ta wasa ba. Ni fa ma wallahi ban so kika bar shi ya tafi ba. Da abin shi muka yi aka yi ta ta ƙare duk mu huta. Cewar Mabruka tana kallon allon da malamar ma ta ba su mai cike da zane-zane da ɗige-ɗige, wai tauraron Fadila da Azhar ne. Ke ni duk wannan bai dame ni ba, yadda bata aiko min rubutun nan da wuri ba har ya tafi na fuji. Dan batun aure ai kamar an yi ne an gama, tunda yarinyar na son shi, ni ba da wani hau. Kawai hargitsin da ta ce ta hango a taurarin su ne, idan an nutsu sai mu ga yadda za a yi. Ta faɗi cikin damuwa. A ranar da suka yi waya da Fadila, washe garin ranar malamar ta iso gidan. Mata ba ta sunanta da hotonta. Tana zaune kusan minti 15 kafin malama ta kalle ta ta ce akwai aure a tsakaninsu idan har ya dage sosai kuma ya tsaya tsayin daka, ya fatattaki duk wasu samari masu son kai mata hari.
Sannan akwai hargitsi wanda bai bayyana ba yanzu, sai zuwa nan gaba za mu gani. Hargitsi kuma? Wani irin hargitsi? Kar ki ce min ita ba abokiyar rayuwarsa ba ce. Ma ta katse ta tana zaro ido waje. Dan ba za ta ɗauki ɗanta ya rashi ba, a yadda ya saka ranshi a yarinyar nan, yake mata mugun son da ya kasa ɓoyuwa, ba za ta iya fara cewa a barta ba sam. Idan ma ya barta, wa zai kwaso? Tana da kyau? Ta girgiza kanta. Idan ma akwai shi to ki kauda mana shi, akwai dai auren ko? Malama ta gyaɗa kai. Akwai, amma bata jira me za ta faɗa ba ta miƙe tsaye. Abin da na zo ji kenan a yanzu malama. Ko me kenan daga baya an warware shi. Ta zura hannunta a cikin jaka hannunta da damtso kuɗin da bata san yawansu ba, ta baje a gaban malama. Sai kin ji wayata kawai. Malama ta girgiza kai, ta kwashe kuɗinta tana zuba godiya ta wuce. Har ta kai ƙofa ta waigo. Zan ƙara zurfafa bincike a kai, rana ita yau zan dawo. Daga haka ta wuce. O, ikon Allah. Wai aka ce inda ranka ka sha kallo. Su kuma haka wannan zuri'a suke, ‘yan tsibbu ‘yan tsibbu, boka boka, to ga sanan dai. Yo ai na zata iyayen mace ne kawai suke irin wannan abu. Au, har da iyayen mazan ma? Taɓi. To, ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.